Hukumar Hajjin ƙasar Ghana ta gudanar da taron ilmantar da maniyyata a birnin Accra a wani ɓangare na shirye-shiryen zuwa gudanar da aikin hajjin wannan shekarar.
Muna farawa daga northern sector of Ghana, Yendi, Tamale, Wa, jiya muka yi na Ashanti Region a cikin Kumasi, shine a yau muka kammala komai a Accra. Abin da yasa muke wannan training, mu ba ma'ajatanmu ne, yawancinsu ba su taba zuwa haji ba, ko su dukkan ma ba su taba zuwa haji ba. Musamman wani ya kai a Makka, menene a kan hanyar addini ya kamata ya yi na farko?
Shugaban hukumar, Honorable Alhaji Ben Abdallah Banda, ya ce an yi hakan ne domin fahimtar da maniyyata abubuwan da ya kamata su sani wajen sauke farali.
Bayan wannan kuma, ka san in za ka fitar da mutane al'umman kamar 4,000 from Ghana a je da su a Saudiya, akwai wayansu nasiha ko gargaɗin da ya kamata a ba su. Yanayin wurin da namu ba ɗaya ba ne. Yawancinmu da muka je 2018 an yi rashin lafiya. Don shi ya kamata wanga gargaɗi a bari ma'aikatanmu su gane. Baya wannan kuma, kana a Saudiya akwai wanda shi ya je a Saudiya manufan shi daban ne. Mun samu wayansu mutane da suka batar da kudadensu da kayayyakinsu. Ya kamata a gaya musu, sannan su je wurin ma su yi hatara kada cikin dakunansu su yi careful in suka fita, in za su je Kaba ko wanda za su je duka, ya kamata wuraren duka su yi hatara. Kanin hukumar Saudiya sun ba da wani fatuwa, mu dai ba maluma ba ne, mu dai muna koyi ne. Fatuwan da suka bayar ne, in ka san cewa kai za ka je Makka ka bautata wa Allah, amma baka da haji visa, laifi ne, haramu ne ka yi amfani da wani visa daban ba da haji visa ba, musamman visiting visa, business visa ko umra visa. Wannan dukkan nan Saudiya ta haramta su a yi amfani da su domin a yi hajj, kamar kan da shekaran ga za mu je da mutanen mu nan. Wannan duka haramu ne, it's a sin a turance. Don shi an wannan su ne maluma. Don shi in wannan is a sin ko haramu ne, ka zan kaman kai kuma za ka je ka bautata wa Allah, ya kama da kai kuma ka yi tunani biyu kan da kaka je kai ka je hajj ka bautata wa Allah, amma za ka zo baya back to Ghana ka kawo da wani zunubi. Wannan ne ba mu son yan Ghana mu su huskanta.
A wani ɓangaren kuma, wakilan jigilar maniyyata sun nuna damuwarsu ga yadda 'yan bin bango suke ƙara sa suke fuskantar ƙalubale a ɓangaren aikin nasu.
Eh, wannan wanga shekara akwai bambanci, akwai sakiya. Domin wancan mun ce 75 ya yi kuɗi. Amma in ka duba har yanzu ga an rage ma $250 out of kuɗin nan, 6,500 nan. Amma duk da haka, saboda sabon ire-ire line da aka samu, ana kiran shi bongon nan, shi ma ya kara cikin abin da ya bata muna al'amari, abin da ya kawo bambanci kenan. Gaskiya ka san aikinmu ne da, domin ni hakan kan na yi aikin more than 35 years, 40 years. Irin ire-iren da ya fito shekaran ga ba mu taba gani ba. Saboda an ba da wannan visa kan wani launi ne, ba saboda haji ba. To waɗanda suke da ilimin abin gan nan sai suka mai da shi aikinsu. Suna tsare mutane na su ce an sort of ka biya haka, kawo 40,000, kawo 35,000. To shin ya kawo muna sayuwan yau ga muke maganan ga. In ba haka ba, kowane shekara muna kan samun mutane ma mu abin ga mu bari. By this time da ka ga mutane suna bin mu, ban samu flight ba, ban samu ticket ba. Amma yau ga kowa yana bin kan bango ne. To matsalan da ce ciki ne domin Saudi sun ce ba su yadda a doki wani visa a yi aiki da shi. To ba mu sani ba don mu ba mu Saudi. Amma in dai ba su doki ai mataki ba, to sabon shekara abin ya balan ku ce.
Domin kowa ya shiga wannan launi, abin da ke ciki kenan, amma Allah ya kiyaye. To amma abin da muke da shi, assurance da muka samu ne, kaman in aka kama wani yana da visa na ban da visan haji, zai yi haji, aka same shi, an yi mai shari'a. Abin da ke ciki kenan.
Alhaji Masa'udu yana ɗaya daga cikin manyan mambobin hukumar hajjin. Ya bayyana ɓacin ransa ga masu zuwa yin aikin hajji ta ɓarauniyar hanya.
Illan da ke ciki ne, su waɗannan agency da ke karban kudin mutane suna bi da su bangon nan, sunan ba su gwada ma mutane na illan da ke ciki. Sai dai kai in ka kai hajji ko ka kai Makka za ka gan wannan illa, saboda akwai babban illa. Illan da ke ciki na farko, in za ka bi bango, abin da ya kamata, hajjin kamar da ya kamata ka same shi, hajjil mabrur nan, ba ka yi wannan aiki ka same, saboda da ka tashi Ghana yau, ya kamata ka soka Madina. Da ka soka Madina, ka te mikati, from mikati ka soka Makka, tukuna ka te ka yi tawafinka. In ka bi Haji Board, da ka tashi da yan Haji Board, da ka soka Madina, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Haji Board za su kawo maka bus ne, sabon bus. Ka shiga cikin bus nan, a kai ka hotelinka daga Madina. Kana kai hotelinka Madina, kana cire kayanka, ana kawo maka abinci, ba sai ka biya kudi ko ka sai abinci ba. Ka ci abinci, ka sha ruwa. Wajen nan nawa aka kai ka masallaci, a kai ka masallacin Annabi, ka te ka yi sallah, ka te ka yi sallama, ka komo. In tafiyan ku Makka ya kai, Haji Board za su bidi lore, su bidi bus sabobi, su sa alhazai, ku tashi daga Madina ku zo mikati, ku doki haramin ku, ku shiga lore ku kai Makka. In kun kai Makka, Haji Board no zai leading ku, ku te ku yi tawafi, ku kare, ku komo cikin Makka, cikin hotelin ku. Haji Board zai bi muku hotel, ku ci abinci, ku yi komi. Kaga alherin da ke cikin bin Haji Board ko? Amma in ka zama, in ka bi bango, ya za ka yi? Wani wahala za ka sha? Shi zan gwada wa mutane, idan ka bi bango, irin wahalan da za ka sha. Yau yan uwayenmu musulmai suna Makka, yau suna kira mu irin wahalan da suke sha. In ka tashi, mai shi zai karbe ka 1 $3,000 ko $4,000. Kai da kanka kuma za ka je ka yanka tikitinka. In ka yanka tikitinka, in za ka bi Ethiopian Airline ne, za a ce a saukar da kai Addis Ababa. Kana sai Addis Ababa na kai wannan yin kwana 2, kwana 3, ka tashi Addis Ababa na, ka zo a te in sort of daga Addis Ababa a kawo ka Madina na. In an tashi da kai Addis Ababa, za a te a saukar da kai har Riyadh. In an saukar da kai Riyadh, Riyadh nan ka zama smuggler kenan. Don shi yanzu daga Riyadh ya kamata a smuggling ka, a bidi wani tsofon lorin da bai da rajista, don Larabawa ba su smuggle. Amma don shi an bidi lorin da ma bai da number, a doke ku a sa ciki kaman smuggle. A smuggle da ku daga Riyadh har a kawo ku Makka. In ba ku yi sa'a ba ma, daga wajen nan in hukuma ya kama ku, za ku sha kashi. Don shi ku tambaya, in ka zo Makka ba ka te mikati ba, sai yanka ya kama ka. Ka gane ko? Don shi alhazanmu da yawa ana saukar da su daga Riyadh. Su tashi Riyadh su sauko Makka, da zuwan su Makka da sai su te suna tawafi. To in kai wanga tawafi, in wani ya ce maka yan bango ba su da hajji, ko yan bango waɗansu su ba su da hajji, maganan nan ke ga. Saboda yau akwai waɗanda yau suka kira ni, wallahi sun tun yi umransu amma ba su doki mikati ba, don ba su sani ba. An zo da su, an saukar da su daga Riyadh. An doki lore daga Riyadh aka kawo da su Makka. Makka nan suka te suka sai harami, suka sa harami Makka, suka te suka yi tawafi, suka te suka yi Safa da Marwa, suka koma suka cire harami, wasu zama alhazai. To wannan abu bai dace ba. Don shi in za ka bi bango, ba ka samu mikatinka daidai daidai, ka yi me, ka yi, in baka doki mikati ba kuma na hajji. Na biyu kuma, hajjin da za ku yi nan, in kun kai ranar tafiya Mina, ba ku da wanda zai te da ku Mina. Haji Board ke da lore ya sa alhazansa ya kai su Mina, daga Mina ya kai su Arfa, su te su hau Arfa. Amma yau masu bango su suna Makka, in tafiyan Mina ya kai, muna da tag, ba mu ba ku, ba su da tag. Don shi ba su su te me, ba su su zo Mina, ba su su zo Arfa. Arfa kuma an ce wa alhajju Arafa.
Arfa, in baka tai Arfa ba, ya za ka yi ka samu hajji? Don shi da yawansu, wallahi, wallahi, da yawansu sun sauran Makka, ba su tai Arfa. Don shi ina gode muku, musulman Ghana, ku bi Hajji Board yanda za ku samu hajjil mabrur, ku bar batun yan bango.
Su kuwa maniyyatan da suka halarci wannan taro na musamman sun nuna farin cikinsu matuƙa tare da fatan Allah ya kai su ƙasa mai tsarki lafiya domin su yi aikin hajjinsu cikin kwanciyar hankali da ilimin da suka samu.
Ina jin daɗi sosai sosai da aka ce wai sunana na cikin da za ni hajji. Amma zuwan nan ga kuma akwai amfani sosai cikin da muka samu, don sun nuna muna ababen da bai kamata a ke ba. Irin wani abu kamar magunguna da su ka sa wani knife, wani mimani cikin wannan ba necessary ba ne. Don shi dole abin da suka ce suka gwada muna nan, ya kamata mu bi kai. Muka bi kai, to shi kenan. Don wanda bai bi kai ba ya boye, ko ba kama ka nan gaba, aka je aka kama ka can, is your problem. Wannan ba problem Hajj Board ba.
Kowane musulmi dai yana fata ya je haji, amma kana duba karfinka da yanda kake, amma Allah shi ba haka yake dubawa ba. Lokacin da hajinka ya kai, Ubangiji Allah ko ta wani hanya ne ya yi maka dalili, insha Allah. Shi yasa dalili ne da Ubangiji Allah ya yassare mana, ya ba mu iko, kuma da muna cikin mahajjatan wanga shekara. Yasa muna roƙon Allah Jalla wala ya yi ma kowa mafita haka nan. To mutum dai an ce wai mutum bai wadata she cikin kabari. Amma ni dai alhamdulillah, kadan da nike rike da shi, shi yasa ba zan doki wani abin da zai zo ya kawo mini matsala ba, balle ya kawo ma masu aikin kuma matsala ba. Shi yasa yanda abin da ya sa ma na zo kenan, domin an zo in ji abin da ake so da abin da ba so. Domin wai kiyayewa ya fi da na sani. Abin da aka ce don ba sana'a za ka ba, bautan Allah da ka wata guda, wata guda nan kudin shi me dai yi maka? Yanzu za ka aza wanka, aza wanka te ana ture ka, ana walakantar da kai. Kai ne baka samu abin da kake so ba, kuma wurin Allah kuma ka shiga cikin laifin Allah.
Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.